من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jiya mun ce yau za mu duba abubuwan da mun riga mun yi a theory, saboda mun zo kansa mu sake faɗa a gurguje. Sati mai zuwa mu tabbatar mun gama da wayannan abubuwan ko wannan takardan gaba ɗaya. Duk abubuwan da muka za mu faɗa yanzu, tun da ka riga ka gani, za mu sake maimaita saboda ba ma so mu tsallake. Jiya muka ce a matsayinka na wanda kana karambani, kana so ka koyi electronic, ga abin da ya kamata ka mallaka. Yau kuma sai muka ce menene basic tool for EE engineers? Wata ran kai da kanka kana so ka zama injiniya. Wane ne injiniya? Wanda ya riga ya koyi abu ta hanyar karatu da ilimi. Wanda ya riga ya koyi abu ta hanyar karatu da ilimi, an ba sa shaidan cewa ya iya abu kaza. Ba injiniya na kan hanya da za a dinga ce maka injiniya ba. To idan har kana so watan wata rana, ba mamaki ka gama karatu, kai ka je za ka zama injiniya, injiniya ta kowane ɓangare, musamman abin da ya shafi EE, wuta ko kuma kayan wuta, wuta ko electronic, wuta da kayan wuta. Kana so ka zama mai gyaransa, mai haɗe-haɗensa, ga abubuwan da ya kamata ka koya aka nema. Al'adawatul asasiyya li muhandisi al-elektroniyat, kayan aiki na ainihi wanda ya kamata injiniya ya mallaka. Na farko, DC to AC inverter. Kwanaki mun yi aiki da shi tun a solar, mun nuna maka gashi nan AC to DC inverter. Idan ka sa mar input nashi, ka sa mar wuta daga 10 volt zuwa 12 volt zuwa 14. In ya wuce 14 a wannan ba zai ba. Akwai mai ɗaukan 24, akwai mai 36, akwai mai 48, haka haka yake tafiya zuwa sama. To mafi kankanta, idan ka sa masa 10 volt zuwa 12 volt, zai cire ma voltage 220 na AC. Idan ka sa masa voltage 12 na DC, zai cire ma voltage 220 na AC. Kana da batir a gida, na mota ne, na keke NAPEP ne, sola ne, kana so ka kunna kayan wuta da yake aiki da wutan NEPA, dole za ka buƙaci AC to DC inverter. Wataran kana so ka yi soldering ɗin wani abu, amma yanzu ba wuta, idan kana da inverter sai ka sa soldering iron na AC. Mu dama muna da na DC, ba sai mun yi amfani da shi ba. Abu na biyu bayan inverter, saboda rashin wuta na yanzu, ma abin nan injiniya ya zama yana da inverter. Abu na biyu, soldering iron. Soldering iron, alkawiya. Kwanaki ina manne-manne da shi, na nuna muku. A littafinmu na gaba kowa sai mun sa ya koya soldering iron, yadda za ka sa shi a wuta, in yi zafi ka ɗauko dalma kai waldan abu. Dole in dai kana wannan sai ka zama kana da shi. Wannan na AC, wanda sai ka sa 200 wuta, 220, 60 watt, shine yake aiki da shi. Wannan kuma na DC, in ka sa power bank ma zai kunna. Duk za mu zo a mu na gaba, kowa zai zo a aikace ya san aikinsu. Ya zama kana da menene? Kana da soldering iron, da Larabci alkawiya, da Hausa muka ce wukan walda. Na uku, ya zama kana da soldering remove ko kuma wick. Soldering remove ko wick, abinda idan ka sa so ka daga dalman da kai walda da shi na lante, in kana so ka daga, masu gyara na gargajiya za su dinga hurawa da baki ko su dinga gogewa da brush. Wata ran zai tsalle ya je makale a jikin wani chips ɗan ƙarami, kuma sai ya kona shi. Abin da bai ya jure wuta da yawa zai kona. Don haka Bature ya yi maka soldering wick. Soldering wick, wannan abin idan ka ɗaura, ka zo ka ɗaura soldering iron naka, dalman ya ƙone, ya tashi ko ya narke, in ka sa wannan kai sai ya zuke shi, sai ya zuke ruwan dalman, sai ka yanka inda ya zuke ka jefar. Gobe ma kana yi, kana ja da kaɗan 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 har zai zo ya kare. Gashi na a cikin nan saura kaɗan ya rage min. In ya zo ya kare kuma sai ka saya wani. Akwai babba, akwai ƙarami. Da Hausa mun ce masa lagwanin dalma, lagwanin dalma, muzilul kasdir, muzilul kasdir. Na fudu, tweezers. Tweezers, malaki. Jiya ma mun nuna dole ya zama mutum yana da kala daban-daban daban na ɗaukan abubuwa, ƙananan abubuwa, chips ƙanana wanda ba za ka iya ɗauka da hannu ba, sai da wannan abin za ka yi amfani. Tweezers ya zama akwai set, mutum zai yi amfani da shi.
Da Larabci malaqit. Na biyar fa, screwdriver, screwdriver, majmu'a set na screwdriver, screwdriver set, majmu'atul mufakkat, set ɗin screwdriver, da Hausa screwdriver, da Turanci asali Bahaushe ya ɓata ya ce screwdriver, screwdriver, screwdriver abin kunce screw irin ƙanana ƙanana. Yanzu gashi nan kamar bairo da nake sa aljifun nan, ba wai baki ɗaya ba ne, yana da baki guda 12 a nan. Akwai mai baki 10, akwai mai shida, akwai mai takwas, akwai mai 20 ma, gwargwadon yawansa, gwargwadon tsadansa. In kana da shi, duk abin da aka kawo sai ka kunce kawai. Dama kowane screw namba namba ne. In baka duba namban sai ka je ka ɓata screw ɗin da yake jikin wannan, wataran an zo kuncewa ba zai yi ba, ka lalata abin mutane. Amma kana da irin wannan, sai ka cire bakin da ya dace, sai ka kunce. In ka zo ɗaure, ka cire bakin da ya kamata ka sa, sai ka ɗaure. Set nashi akwai na aljihu, akwai na babba wanda kwanaki na nuna muku a cikin roba. Amma mafi kankanta mutum yana da wannan, zai sa aljihu ya yawo ko a ina. A matsayinka na injiniya, ba a raba ka da screwdriver da irin ƙananan abubuwan nan ko tester. To mutum ya zama yana da set na screwdriver. Abu na shida, ya zama yana da suka, masasa, mazuƙin dalma, abinda shi ma in za ka tayar da wani abin nan, dalma ya yi yawa, in za ka zo ka janye shi, wannan shi kuma yana janyewa. In ka danna haka, sai ka sa abin nan naka a soldering iron. In ya narke, in mutum ya danna wannan button ɗin, sai ya zuke, sai ka zubar a gefe. Lokacin da dalman ya narke, a narke ya zama ruwa, sai ka zuke shi da wannan, sai ka zubar, sai ka zuke shi ka zubar wajen, sai ya fita. Sabanin masu gyaran rediyo da TV irin na da, suna gogiya da brush ko sai su fure na ce wata ran zai tsalle. Su suna amfani da irin kayan da wanda baya ƙonewa da wuri, amma irin kayan yanzu yana jin taɓi da wuri, abu kaɗan zai ƙona shi. Idan dalman ya tsalle ya taɓa kafan wani abu, shikenan sai ya ƙona. A garin a gyara maka wani abu ƙarami, sai a ɓata maka abin gaba ɗaya ta yadda ba zai ƙara yin aiki ba. Amma mutum yana da wannan, sai ya zuke dalman cikin sauƙi. Abu na gaba, mu nemi menene? Wire cutter. Wire cutter, kati'u silik, mayankin waya. Za ku ga in muka zo, ba sai kana sa reza ko ka yanke hannunka ko kana sa haƙori. Wannan wayan za a ce ma an bai wuce mm, maximum nashi 1 mm, 040 inch, 1 mm. In dai diameter sa bai wuce mm 1 ba, milimita 1 ba, ko biyu ma zai yanke, ko uku ma. Amma Bature zai ce in ya wuce haka ka nemi babban sa. In dai wayan bai wuce diameter 1 ba, wani diameter sa in bai wuce 1 mm ba, kana sa ket zai yanke, duk taurinsa ket zai yanke. Ko da wataran wani abu ya yi spark yana ƙona wani abu ko wuta yana ja, in ka zo ka taɓa, ko ba mamaki wutan AC ne zai ja ka, ko kuma kafin ka je ka raba akwai matsala. Za a ce ya zama kana da cutter kawai, sai ka yayyanke wutan, shikenan magana ya ƙare. Mutum ya zama yana da cutter na yanke waya. Abu na takwas, wire stripper. Wire stripper, mujarridu silk, abin fere waya, abin fere waya. Yanzu na ɗauko shi, gashi nan. Wannan shi yana da abu aiki da yawa. Ni nawa yana da aiki da yawa, nan wajen yanka waya, nan wajen fere waya, nan ma wajen fere waya, nan wajen danna wayan. Idan mutum zai yi abin da ya shafi kwamfuta, akwai wayan da ake RJ45, za ka sa shi a nan sai ka danna, sai ya haɗa maka. Akwai wanda yake aiki ɗaya, akwai masu aiki da yawa. Stripper, kana so ka fere waya, ba sai ka sa a baki ba. Ba mamaki akwai wani guba a ciki baka sani ba, ba mamaki akwai wani kazanta a jiki, ba mamaki akwai wani datti da zai maka tasiri a baki. Mu kawai za mu sa a baki, Bature bai yadda ba. Za ka sa a nan ka danna, sai ka ja, sai ya cire ma fatan. Kana so ka yanke, ga blade a nan, reza, in ka sa sai ka danna, sai ya yanke maka. Wayannan duk ayyukansu daban. Mutum ya zama yana da shi, kala daban-daban ne, za mu zo mu gani a foto. Abu na gaba, hot gun. Hot gun, musaddisul gira as-sahin, bindigan gam ɗin ruwa, bindigan gam ɗin ruwa. Kwanaki za ku ga akwai babba ina cirewa, wannan kuma ƙarami. In ka sa wuta, wannan yana aiki da bai wuce watt 20, watt 20, baya cin wuta sosai. Za ka sa bullet nasa ɗin na gam, Wannan na babban ne, ba zai shiga ba. Inda na ƙaramin ne, in na sa shi ne a matsayin bullet ɗin, in ka sa wuta, in ka kunna on, in ka danna, sai ya dinga zuba ma irin super glue da muke amfani da shi haka. Shi wannan na roba, idan ka sa abu wataran za ka iya tayarwa. Gashi kuna gani wanda nake zuba sunan ka. Wataran kana so ka manna wani abu, baka so ka sa super glue, dan shi super glue permanent ne. Wannan kuma za ka iya cirewa temporary, wata rana sai ka zuba, in yayi wannan tini kuma zai bushe. Wannan ya zama wanda yake aiki da electronic ya zama yana da shi gun, hot gun. Sannan abu na gaba, magnifying glass. Magnifying glass, nazaratul mukabbara, gilashin ƙara girma. Wannan abin shine gilashin ƙara girma. Na sa shi a nan, ni na sa shi a nan. Me yasa zan cire shi? Akwai babban sa na gefe, nawa ƙarami ne na aljihu. Gashi na zo na yi construction, na sa shi a nan wajen. Idan ka tura nan wajen ne zai fita. Akwai manya, akwai ƙanana, akwai wanda yake zuwa a jikin wannan abin ma ya makale. Idan ka sa abu ƙarami, wani abin da idonka baya iya kallo mai kyau, wani namba da baka iya kallo, sai ka cire, sai ka haska, sai ya girmama ma abin ka dinga kallo. Wani resistor ne ya goge, baka san fentin ba, wani namba ne kake so ka gani a jikin transistor ko a jikin wani IC, namban baka iya kallo, sai ka sa ya girmama ma, sai ka kalli abin. Magnifying glass, akwai wanda za ka riƙe da hannu haka babba, duk za mu zo mu kalli fotunan su a cikin can. Bayan shifa, soldering iron helping hand. Ni gashi nan nawa duka a haɗe. Akwai na bature, idan aka yi ma mai wuta irin wannan, za ka saye shi 8,000, 10,000, mafi kankantansa 5,000. To a lokacin ni kawai na haɗa wannan na construction ne. Za ku ga nan langa-langa ne, nan kuma wannan abin na sa, nan kuma LED ne na kunna wuta, ko da dare zan yi aiki. Wannan abin ake buƙata riƙe hannu. In za ka sa transistor ko resistor, sai ka danna ya shiga. In abin babba ne, in sa a nan, in wani in sa a nan, in kuma babba gaba ɗayan daga nan in sa nan. Na sa wuta zan yi caji. Nan kuma za ka zuba kayan ƙananan kayan ka na 'yan wuta wanda ba zai bata ba. Akwai na bature wanda za mu zo mu gani a cikin takardar nan. A lokacin ban saya ba, har yanzu ina amfani da wannan, ban saya wancan ba tukuna. Ana kiransa helping hand. Helping hand zai taimaka ma ta wajen walde-walde. Abu na gaba, akwai digital and analog multimeter. Wannan mun riga mun yi su, ko avometer mun riga mun ɗauki digital, analog mun gani, mun ɗauki digital mun gani, duk mun yi. Mun ɗauki clamp meter, duk mun gani, mun yi aiki da su a aikace. Na nuna muku yadda ake. Ya zama akalla kana da multimeter, ko da ɗan ƙarami ne wanda bai kai irin wannan daraja ba, irin na da da nake kawa baya wuce ₦2,000. Ya zama kana da shi, za ka dinga amfani da shi. In ba multimeter, wataran aikin da bai wuce abin ₦100 ne ya ƙone a jiki ba, sai ka je ka jawa mai shi asaran 10,000, ko kuma ka kashe abin ma gaba ɗaya. Irin wanda suke amfani ba multimeter, ko kuma suna da mitan amma ba su san kanshi ba, ba su san kanshi gaba ɗaya ba. In ka kai musu gyaran abu, za su gyara ya tashi, amma nan da wasu watanni abin naka zai ƙone ta yadda ba zai ƙara tashi ba. Me ya faru? Sun je sun canza ma wani abu ba awu. Wani transistor ne, ga gate nashi kaza, ga voltage da yake so da current, sai su ɗauko wani su ce a wannan ma zai yi. Daga sun sa yana yi kawai, su ba ruwansu, sai su bari. Capacitor ne, capacitor nasa kaza, voltage kaza, su sun cire wani ya sa, kawai in ya ɗauka shi kenan. In resistor ne, su dai in suka kunna, in ya kawo wuta, su a wajen su ya gyaru. A wajen bature kuma gwara baka gyara ba, domin barnan da nan gaba za ka zo ka yi, sai dai a jefar da abin gaba ɗaya ko a ba masu Ajaokuta. Abu na gaba, muna da menene? LCR meter. Shi ma na nuna muku abin da yake auna. L muka ce inductance yake auna, C yana auna capacitance, R yana auna resistance. Agwagwa haɗe guda uku duka, shi ma mun yi aiki da shi, ka gani. Abu na gaba sai clamp meter. Shi ma na nuna maka na DAC, na ce na DC. In muka zo karatun gaba za ka kalli babban sa wanda zai iya auna current wajen 400 na DC ko AC. Abu na gaba sai hot air, a hot air workstation, irin wanda masu gyaran waya suke aiki da shi. Ni yanzu ba da shi, ban siyo ba tukuna, saboda ba na amfani da SMD component ƙanana sosai. Idan har ina Bukatan wannan, akwai hanya da muke na gargajiya, ko lighter da kuke gani nake kunna gas da shi, ko kuma ina da abubuwa na gas kala-kala. Za ku ga in na kunna zan yi amfani da zafin in daga wani abu ko in saka. Amma a ka'ida na Bature akwai mashin nashi na musamman da ake kyawa masu gyaran waya suke amfani da shi, wanda zai dinga cire ma zafi zafi ba tare da wuta ba. Zai iya tayar da dalma, zai iya manna ƙananan abubuwa ba tare da ya ƙone ba. Shi ake cewa workstation ko kuma hot air da Larabci, hot air da Hausa. Sai muka sake sa masa workstation. Abu na 16, variable power supply. Wannan shine wanda kwanaki na nuna muku. Idan ka sa input nasa, idan ka sa masa voltage daga, za ku ga a bayan nan in negative da positive, in ka sa mar 6 volt, 6 volt za zuwa har voltage 70 na DC zai ɗauka. Ta nan sai ya rage maka. Misali, in ina da wannan, zan iya amfani da waya, zan iya amfani da TV, zan iya amfani da kwamfuta, zan iya amfani da e-bike, duk da shi ɗaya zan yi amfani. Kawai in an kawo sai in duba wannan abin yana amfani da voltage nawa, voltage kaza, sai in danna wannan B slash A ɗin nan, sai in kawo nan wajen, sai in rage voltage din. Idan kwamfuta ne in kara, idan waya ne in rage. Haka current din ma zan rage, zan kara. Akwai seti kala kala. Kana sa wuta, kwanaki na nuna muku zai kunna wuta a nan. Ga clip nasa na nan, output din, sai ka je ka jona negative da positive inda kake so ka sa, sai ka yi aikin ka. Idan cajin batir zan yi fa, wannan wajen wanda yake da wannan abin a jiki, in na ɗaura, ko keke nake so in yi caji, ko wani kwamfuta, ko wani babban abu, in dai yana da batir direct da shi zan yi amfani. Wannan shi ake cewa variable power supply. Wannan akwai tsada, mutum ba zai iya siya ba. Irin wayannan buck converter da boost converter. In aka ce buck converter, zai saukar da wutan daga da yawa zai yi kasa, step down kenan. In aka ce boost converter, daga kaɗan zai yi sama, step up kenan. Mutum zai sa voltage 10 a nan, sai ya dinga kara wannan potentiometer har ya je voltage 50. Kana murɗa wannan ƙaramin abin yana karuwa, kana murɗawa har voltage 50, 10 zai shiga ya cire ma 50. Wannan kuma shi mene? Buck converter. In ka sa masa kamar voltage 40, za ka iya murɗawa ya je har voltage 3 ko voltage 5, ta yadda zai ma cajin waya ko ka kunna LED da shi. Ga wannan yana nunawa a nan, wancan baya nunawa. Za ka dinga murɗa wannan potentiometer sai ka dinga ragewa. Wannan ma haka, shi ma menene? Buck converter. Idan ka sa masa voltage 40 ta nan a out, zai fitar maka da voltage 12 ta nan ko 10, zai cire ma voltage daga voltage 40 kai, zai rage za har voltage 1 za ka iya ragewa. Kana ragewa yana nuna ma a nan. Shi ma menene? Buck converter step down. Idan mutum bai da daman sayan babban, irin wayannan kanana ƙananan, kawai in ka sa batir, wata ran ma batir voltage 3 in ka sa mar zai iya yin aiki. Ya kamata mai yin aikin injiniya ya zama yana da irin wayannan. Irin ɗauke-ɗauken wutan nan, janareto ya lalace, an yi kaza, duk ba ruwanka da shi in kana amfani da irin wayannan abubuwan. Abu na gaba sai menene? Soldering paste. Soldering paste, man walda. Idan kana so ka nana wani abu a jikin wani abu, in ka dandanin man nan kaɗan ka sa a wajen, in ya ji wuta sai ya narke abin ya kama da ƙarfi. Za ku ga masu waya suna ɗanɗana da wannan, sai ya sa kuma zai wanke maka kan soldering iron. Idan soldering iron yayi datti, in baka goge shi ka wanke shi da wannan abun ba, in ka sa dalma sai ka ga ya faɗi, in ka ɗaura dalma zai faɗi. Amma ka goge shi a jikin sandpaper, abin da ake cewa sandpaper da Hausa, sai ka goggoge, sai ka sa shi ya wanke ma kan, kana ɗaura dalma sai ya riƙe. Ana kiransa soldering paste. Sannan kuma akwai resina, ko kuma shi ma shi kuma na ɗaga abu da kuma wanke kan wannan duka gashi nan, ko wanke kan soldering iron naka ko kuma tayar da abu. Ɗaya na tayarwa, ɗaya na mannawa. Abu na gaba sai menene? Oscilloscope. Oscilloscope mun nuna muku ran nan, sannan na ce yanzu aikinsa bai zo ba, wannan nawa ya ƙone, ina so in sayi wani nan gaba. Na 19, function generator, shi ma na nuna muku.
Thermometer, mikiyasul harara, shi ma na nuna muku. Tachometer, abin auna gudun abu, shi ma na nuna muku. dB meter, wanda yake auna ƙara, shi ma na nuna muku kwanan nan. Photometer, mikiyasu ɗau, shi ma na nuna muku na auna haske. Wayannan duka mun gani, za mu zo mu kalli hotonsu a gaba. A gaba wannan yanzu mun gama da wayannan. Wayannan abubuwan kana da hali, duk in kana da shi zai taimaka ma a matsayinka na professional engineer mai gyara na gaske. Abu na gaba kuma instrumentation, kayan aune-aune, and important pictures, da wasu fotuna masu muhimmanci wanda ya kamata ko da hoton ne ka gani, ko da baka ga abun ba, ya zama dai ka san hoton. Amma dai duk yawanci mun nuna ma inverter kala uku. Wannan inverter gashi wanda muke amfani da shi tsaka-tsakiya. Wannan inverter da masu mota suke amfani, ko a cikin mota za ka iya sawa ka kunna laptop naka, ka kunna ƙananan abubuwa. Wannan kuma babban inverter wanda zai iya ɗaukan abubuwa masu nauyi sosai, yana da tsada, sine wave, pure sine wave inverter. Duk gashi nan, ka kalli foton su. Ko da ni ba da pure sine wave din, amma nawa modify ne. Sannan soldering iron nan gashi kala kala. Wannan soldering iron din ka sa dalma kana danna shi, zai dinga ja yana kawa yana maka, ba sai ka ɗauka da hannu ba. Gashi nan, in ka ga dama za ka saye shi kana amfani. Wannan kuma shine wanda yanzu na nuna muku. Wannan kuma na DC, wanda na ce ko power bank ka sa za ka yi amfani da shi. Soldering iron din power bank, ko a jikin power bank za ka sa. Wannan kuma soldering iron din DC, za ka sa batir mai voltage 12. Wannan soldering iron din gas, idan ka za masa butane gas, irin gas ɗin da ake dafa tuwo, za ku ga wataran ina sawa, akwai kansa kala daban-daban. Yanzu na cire na aje, in na kunna za ka ji yana kara. Yanzu ina karta masa ashana ko leta zai tashi. Soldering iron na me? Na gas. Idan gas ɗin ya kare sai a dura. Yanzu gashi akwai gas a ciki. Yanzu ba mu da lokacin da za mu gwada, kawai kansa din za ka canza kowane kai. Lokacin da zan yi gyara za ku ga in cire kan nan in sa wannan, in cire in sa, gwargwadon kan da kake so. Wannan na gas, duk in kana da shi, wataran wannan bai yi ba, ka yi amfani da wannan. Sai dai in za ka iya siya, tools ne, suna da kaya da yawa. Ga kai kai da nake fada, za ka canza. Sannan wannan kuma soldering iron ne, shi ma na DC. In ka ɗauko batir ɗin mota ko na Keke NAPEP, in ka ɗaura za ka yi aiki. Wannan kuma soldering remover ko kuma wick da muka faɗa, gashi ga yadda ake aiki da shi, gashi nan yanzu na nuna muku. Wannan kuma screwdriver set, wanda kwanaki na fito da shi kuka gani a cikin robansa, kai kala daban-daban. Ka cire wannan sai ka sa. Ga suka da yanzu na nuna muku na jan dalma. Ga wire cutter wanda yanzu muka gani shi ma. Sai wire stripper, ga kalan wanda yanzu na nuna muku, ga kuma wasu kalan daban-daban. Sai hot gun glue, ga shi nan shi ma yanzu na nuna muku, ga bullet din nasa. Magnifying glass, ga shi a jikin wannan yanzu na nuna, ga kuma manya-manyan da za ka riƙe da hannu. Sai kuma me? Soldering helping hand, ga na bature din wannan, ana sayar da shi 5,000 mafi kankantansa, mai wuta irin wannan amma ƙarami. Wayannan kuma suna da tsada, suna da wuta a jiki, suna da magnify, suna da hannu-hannu yadda za ka sarrafa su. Akwai kuma digital and analog multimeter, wannan duk mun yi aikinsa. LCR meter kala daban-daban, gashi nan duk mun gani mun nuna ma. Sai clamp meter, gashi nan kala daban-daban, shi ma na nuna maka clamp meter. Sai kuma wayannan guda uku, ammeter, voltmeter, ohmmeter, in ka hada sai a ce musu avometer. Avometer duk mun gwada mu da shi ma muka fara farko. Sannan mun zo mun yi galvanometer, shi ma ka gani galvanometer. Sai a nan wajen muka zo muka hada su, ga sunan a jere. Nan kuma gashi nan digital caliper, shekaran jiyan nan muka yi sa, wanda za ka dinga auna abubuwa. Ga sikelin sa, ga lambobin yadda ake amfani da shi. Sai kuma menene? Electric scale. Ran nan muka zo muka nuna ma. Yawa, wata ran bature zai ce cajan nan idan nauyinsa ya kai gram kaza original ne, in bai kai ba local ne. Kawai in ka zo ka ɗaura za ka gani. Ga batir ɗin nan, kana so ka auna abubuwa da yawa. Wannan shi ma ina da shi na ratayawa, sannan kuma ina da na ajewa. Ran nan na nuna muku na ajewa, na rataya yanzu kuma yana ciki, ban fito da shi ba. Kamar na auna Ajaokuta, za ka rataya, zai iya auna ma dus ɗaya kilo 50. Wannan kuma abin da zai auna duk bai wuce kilo 1 ba, abubuwan da ba su da nauyi, ƙananan abubuwa da kake so ka auna a take. Sai kuma non-contact voltage tester, shi ma jiya mun nuna.
Tester non-contact, wanda za ka yi zai nuna ma wutan da yake jikin wannan ba tare da ka taba ba. Sai battery tester ko polarity tester, duk mun nuna shi ma. Wannan ina ga kwanaki na nuna muku, in kana so ka auna batir, yana batir ɗin nan zai ɗauki caji ko ba zai ɗauka ba, ya mutu ko bai mutu ba, zai nuna maka. Wannan kuma shekaran jiya ma muka nuna na polarity. Sai hot air ko workstation, gashi nan, wanda masu waya za ku ko masu gyaran kwamfuta suke amfani, yana da kai da yawa. Wannan abin shi yake cire zafi a ciki. Sai menene? Variable power supply, ga irin nawa wanda yanzu na nuna. Wayannan kuma manya-manya, amma wannan kuma ya fi su daraja, wannan ya fi su daraja. Wannan ko ba wuta za ka iya aiki da shi na DC, wannan kuma sai da wutan NEPA. Sannan soldering post, gashi nan shi ma kala daban-daban a cikin roban su. Sannan sai oscilloscope, ga su nan, ga irin wanda nake da shi din wanda ran nan na nuna muku. Wannan kuma manya-manya wanda ake amfani da su a cikin lab. Sai kuma function generator, ga wanda ni nake da shi na nuna muku. Wayannan kuma yawanci manyan injiniyoyi suna amfani da shi, ko kuma a lab inda ake koya mutane wasu abubuwa. Thermometer, ga irin wanda na nuna muku. Wannan muka ce nan gaba za mu kawo non contact shi ma ka gani. dB meter, shi ma ran nan na nuna muku yadda gashi karan jirgi ake aunawa a nan. Nan kuma karan waje, nan kuma bai fita bane, za a ce ma waje kaza karansa kaza, waje kaza karansa kaza. Jirgi in ya zo ya wuce, yaya yanayin karan, zai iya nuna maka. Nan kuma lux meter na auna haske, gashi nan. Wannan wanda sensor shi din a gefe, ga irin wanda mu muka nuna sensor sa a jikinsa a haɗe, shi ma shekaran jiya muka yi sa. Sai tachometer, ran nan na nuna muku, gashi a nan ana auna fanka da shi, ana so a ga gudun fanka. Sai kuma anemometer, wanda ran nan da wannan mu muka yi amfani, ko da wannan kai wannan na nuna muku mai abin nan a jiki, ga wani kala, ga wani kala. In kana so ka gane gudun iska, kilomita nawa yake zuwa a cikin minti 1, ko kuma a cikin sekan 1 a mita nawa yake zuwa, ko kuma a cikin awa 1 kilomita nawa yake zuwa. Wayannan su ne abubuwan da muka ce important picture, hotuna masu muhimmanci wanda ya kamata ka sani. Ina ga za mu tsaya a nan a gurguje. Wayannan symbol symbol ɗin nan gobe za mu zo mu kalle su. Multimeter kan mun riga mun yi, gobe muka zo kawai bayaninsa ya kamata mu yi, za mu yi bayaninsa sama-sama. Sai igiyan multimeter kala daban-daban da na faɗa, a ina za ka yi amfani da wannan igiyan, za mu kawo shi ka kalle su gaba ɗaya, a ina za ka yi amfani. Gashi a nan ma kana gani akwai nasa wannan mai kai na kada, gashi nan akwai mai babba, akwai mai pin, gashi nan kai kala da yawa. A nan ma kana gani, wata ran zan sa wannan yaki ko wajen ba daɗin sawa, sai mu sa wani. Insha Allah karatunmu na gobe da jibi za mu gama wa'annan, za mu bar kaɗan abin da ya rage na ƙarshe. Asabar da Ladi mai zuwa ya zama wannan takardan an gama. An muka gama komai, muka je bayan hutu an dawo, za mu shiga tu da wannan takardan ta yadda za mu dinga yin komai a aikace, da za mu ɗauka mu auna mu gwada, wanda kuma kowa sai ya yi. Yanzu gashi a nan da yake kayan aiki ne, ba na so in barwa wani ya kona, amma in ya zama wancan fa wanda na riga na baka resistor, na riga na baka kaza, naka ne, kai za ka je ka gwada abin, ka ga abin da nake faɗa ma da kanka. Wannan shine ƙarshen karatunmu, Basic Tools for EE Engineering. An ce EE, Electrical and Electronic. Idan ka je karatu yanzu ko a Ramat ko a wani waje, abin da za ka hada ka yi kenan, wuta da kayan wuta duk za a hada ma. Electrical, abin da ya shafi kayan wuta manya, electronic, kayan wuta kanana, duk za a baka iliminsa ka zama injiniyansu. Za ka iya yin wiring, za ka iya duba transformer, za ka iya aikin NEPA, za ka iya gyaran janareto, za ka iya kaza, duk an hada ma a cikin nan. In dai ka yi karatun da gaske, su ma sun koyar da kai da gaske, kana fita duk abin da ya shafi wuta ɗin nan za ka iya tabawa. Instrumentation kuma in an koya ma da gaske, in kuma ka yi karatunsu da gaske, za a iya kai ka asibiti ka yi aiki, za a iya kai ka airport ka yi aiki, za a iya kai ka banki ka yi aiki, za a iya kai ka duk. Akwai kayan aune-aune a waje da yawa wanda ake buƙatar irin ka wanda ya iya.
In dai kai ka koya kuma su ma sun koya ma, za ka iya. In kuma irin karatu na Najeriya aka yi maka na je ka na yi ka, kai ma kawai kana tafiya kana zuwa kana cewa student, dan makaranta kaza, ka gama shirmenka, ka gama karya, ka fita. Idan an zo an nuna ma wannan, yanzu haka abubuwan da a nan gashi nan a makarantar Islamiyya nake faɗa ma, ba mamaki wani zaka je ka same sa ya gama digiri, idan ka zo ka faɗa ko multimeter bai taɓa rikewa da hannu ba, amma zai ce shi graduate, ya gama EE ya fita graduate. Multimeter nan ka zo ka ce masa yaya ake auna voltage, bai iya ba, bai taba rikewa da hannu ba. Wani bai san cewa resistor ɗin nan, bai taba sanin lamban nan, fentin nan ya ake ganewa ba, amma irin karatun Najeriya sai ce shi student ne, graduate ne, ya je bautan ƙasa ya dawo, ya yi kaza, yana ta surutu kawai. In an ga mutum ya iya Turanci, shikenan shi mai ilimi ne. Turanci kuma yare ne. Yanzu yadda nake yin Hausan nan ba yare na bane, amma me yasa nake yin sa? Na koya. Shikenan, dan na iya Hausa na zama wani abu kenan? Yare ne. Yanzu ka je duk inda ake Turanci ka zauna wata 3, ko baka iya ba, za ka koyi Turanci. Duk inda ake yawan Turanci ka je ka zauna kai wata 3, duk wani yare da ka sani, in dai ka je inda ake yi ka zauna kai wata 3 baka koya ba, to duka ne maganinka. Ba wai iya Turanci shi yake nuna cewa kai ne ɗalibi, kai ne student, kai ne kaza ba. Abin da ake ma ɗin ko da Barbaci ka koya. Shi yasa yanzu nake cire ma abin da Hausa, nake kawowa da Turanci, nake kawowa da Larabci da Hausa ka koye sa. In ka koyi abin ko baka iya Turanci ba, gashi 'yan China da yawa su suke mana irin wayannan abin, amma dan China baya jin Turanci, amma haka duk wayannan abubuwan a wajen su muke siya. Ko ka shiga intanet, shi baya jin Turanci, baya jin Hausa, baya jin Larabci, baya jin Barbaci, amma yana da ilimin wannan abin. Idan kai masa magana da Turanci ka rubuta, sai a intanet a yi masa translation a faɗa masa, shi kuma sai ya rubuta ma da Turanci, sai da Chinanci, sai a juya a faɗa ma. Haka za ku yi magana da shi, ka sayi kaya a wajensa kuma ya tura ma, amma ba abin da ya iya a Turanci kuma yana da ilimin. Gashi da yawa ana kawo su, kuna gani masu yin gadan nan, masu wannan, wani kai mar magana da Turanci baya ji, amma yana da ilimin, sai aka ɗauko sa aka kawo sa yake yi. Ba koyan Turanci shi yake nuna ilimi ba. In kana so a zamanin nan dai ka zama ficecce a ilimi, yare biyu nan ba makawa sai ka iya su. In dai kana so ka yi fice a cikin ilimi na zamani, Turanci da Larabci, Turanci musamman kuma Larabci, musamman Larabci, in ka iya shi, abin da Bature bai isa ya samu ba za ka samu. In ka iya Larabci, abin da wanda ya iya Turanci bai iya ba, kai za ka iya a cikin lokaci kaɗan. Idan kuma kana so ka zama wannan, ka haɗa yare nan guda biyu, Larabci da Turanci, Larabci da Turanci, za ka yi fice cikin ilimi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.